Akwai jahilci na rashin sanin al'amarin Allah. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, duk saɓon da kai masa, duk ranar da ka tuba zai yafe maka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akwai mutane da suka yi saɓo da yawa ƙarni na baya da ihuce, Ubangiji ya yafe musu. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci ɗan Adam, Allah da ya halicci ɗan Adam, ya yo shi akan tabbas ya san zai saɓa masa. Sannan kuma ice ƙofa ta a buɗe take, duk lokacin da ka saɓa mini, idan ka tuba zan karɓi tuban. To don haka a tarihi Najeriya ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa da aka wayi gari ya kuskure ya zo ice da mutane su yi haƙuri ba irin Kashim Shettima. Saboda ba don wani abu ba, ai wannan magana da ya faɗa ba a fahimce ta ba ne, amma marasa kishin ƙasa waɗanda suke adawa da shi akan siyasa suka yi maza suka juya maganar yanda ya nufa da yanda maganar ta nufa ba nan suka fassara ba. Kashim ya ce jahili mara ilimi waɗanda yake ba musulmi ba a kudancin ƙasar nan, a yanzu ana neman su fiye da mai ilimi ƙwararre musulmi da yake arewacin Najeriya. Ana da buƙatar kwancan ko da jahili ne a yanzu inda ake neman maslaha, ake son watan ƙasar a daidaita ta. Ka fahimta? Kashim haka yake nufi. Shi yasa kuma maganar cewar ana neman jahili, ko da jahili ne mara ilimi a kudancin Najeriya, abin da ake nema yanzu, ko da musulmi mai ilimi yanzu ba a buƙatarsa a wannan zaɓe da za a yi, saboda magana ce ta duk ɗan Najeriya a bashi 'yancinsa. Mu muna da shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, sifika musulmi. Don me za a ce su ba 'yan ƙasa ba ne da ba za a ce ba za a ba su 'yancinsu ba? Ba daidai ba ne. Amma sai aka juya aka mai da magana wata magana da waɗannan tsofaffin arewan wanda ba su da amfani sun zama kyanwan lami, in banda haddasa watan fitina ta siyasa ba abin da suka sa a gaba sai buƙata. Kar ka mance waɗannan tsofaffin da suka fara fitowa suna wannan surutun, su suka fara cewa ba su goyi da bayan Muslim Muslim ticket ba, sai Allah ya ce ƙarya kuke yi, ni na goyi da bayan Muslim Muslim ticket. Kuma Allah ya ba mu ba dan suna so ba. Waɗannan 'yan kasuwar siyasa, waɗannan tsofaffin arewa, ai ta Malam Nasiru El-Rufa'i, ai yanzu ba su ne dattijan arewa ba, su kwamanda ne dattijan arewa irin su Malam Nasiru El-Rufa'i, mu ne dattijan arewa.
Haka El Rufa'in ya ce?
Abin da ya faɗa kenan. Don haka ni na yadda da
Ya ce su saboda ba sa tare da ku ko?
To me amfanin su? Ka gaya min amfanin da waɗannan tsofaffin suka yi wa arewa.
Da irin abin da ake kallon sun farautowa wannan shiya ta arewa.
Menene? To Allah dakata, ba shirme muke ba, magana ce ta hankali.